والسلام على عبده ورسوله سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yanda a ranar Juma'a da ta wuce ake bayanin cewa insha Allah ta'ala yau karatun da muka fara, wanda ta wani wajen a iya cewa bai abki ba, don an tsara shi bisa cewa insha Allah ta'ala ita Alfiya ta Dan Malik mu samu a shekara 3 a ce an gama ta. To amma gashi daga yi uku ko huɗu aka tafi hutu har wajen shekara guda. Shi yasa mu ma makarantar tamu ta zamo kamar ta wani wajen kamar jami'o'i, yanda sun tafi yajin aiki, mu ko yajin aiki ne ko kaka. To alhamdulillahi, amma shi a koyaushe irin wannan ga mai himma ai ma wata mamoriya ce, saboda yadda aka ɗauko da ba da shawara ga 'yan uwa cewa musamman baitocin alfiyar ai ƙoƙarin haddace su, ai ƙoƙarin haddace su, wanda idan da a ce an yi wannan hutun da aka samu, kaga wato wata dama ce ga mai ƙoƙarin haddar a ce ya haddace ɗin, tunda la'alla ba a bai fi baiti 50 ba la'alla wanda aka yi, kaga kenan a wajen wata 10 a ba da dama a haddace hatta sharhohin kenan, kowane sharhi ma sai zama a iya bi kenan.
Baya.
To amma dai alhamdulillahi gashi za mu koma ga wannan karatun. Muna roƙon Allah ya azurta mana ɗorewa a karatun, kuma ya azurta mana fahimta, ya azurta mana ikhlasi, ya saka wa magabatanmu da alheri, kuma duk wata fitina ko wani abu da yake tasowa mara daɗi, to Allah ya kawar da shi. Allah ya kawar da shi, Allah ya maganta mana, ya maganta wa musulmi gaba ɗaya, ya maganta wa ma duk duniya gaba ɗaya. Allah ya riko da hannayen. Alhamdulillah, ita alfiya ta Dan Malik ina ne aka kwana? Wa jura bil fatah ma la yansari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وجر بالفتحة ما لا ينصرف ما لم يرف أو يك بعد الردف، واجعل لنحو يفعلان النون رفعا وتدعين وتسألون، وحذفها للجزم والنصب السمة كلم تكوني لترومي مظلمة، وسم معتل من الأسماء ما كالمصطفى والمرتقي مكارمة، فالأول الإعراب فيه قدر جميعه وهو الذي قد قصر، والثاني منقوص ونصبه زهر ورفعه ينوى كذا أيضا يجر، وأي فعل آخر منه ألف أو واو نو ياء فمعتلا عرف، فالألفا فيه غير الجزم وعبد نصب ما كيدعو يرمي، والرفع فيه من وحذف جازمة ثلاثهن تقري حكما لازمة. Baitoci tara ne suka rage a kawo babi, wanda da a tsari an ce kamar baiti 10 za a ringa yi, amma dai ai ragin da aka samu ba mai yawa ba ne ko? Alhamdulillah. Ya ce wa jurra, ka jarranci malayan sarfi, duk suna da baya sarrafa. A nan gaba akwai babi da za a kawo musamman akan bayani akan wanda baya sarrafa, abin da baya sarrafa daga suna. Amma dai a taƙaice a nan a gane dalili ɗaya ke jawo a ce suna baya sarrafa, shine me kama da fi'ili. Matuƙar suna ya yi kama da fi'ili to ba zai sarrafa ba. Wanda rashin sarrafa shine ba zai karɓi a yi masa faɗuwa ba. Ba zai karɓi a yi masa faɗuwa ba. Za a yi masa lirabi amma ba zai karɓi a yi masa faɗuwa ba. Haka kuma ba zai karɓi a yi masa kasara ba.
Saboda kasra alama ce a matsayin li'irabi, kasra a matsayin li'irabi alama ce ta suna wanda ya amsa cewa suna, shine wanda ake cewa al-ismul mutamakkinul amkanu. Al-ismul mutamakkinul amkan, shi suna akwai wanda yake mutamakkini, shine wanda ake wa li'irabi. To wanda ake li'irabin akwai mutamakkin amkan, shine wanda yake sarrafa, akwai mutamakkin gairu amkan, shine wanda baya sarrafa. To nan gaba za a bayani akan sunan da baya sarrafa da dalilan da suke jawowa ya zama suna baya sarrafa. To sunan duk da baya sarrafa a halin jarra, alamar jarra tasa shine a yi masa fata, kamar na ƙur'ani salamun ala Ibrahima fahayyu bi ahsana minha ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل. To duk wannan suna ne da ba sarrafa, mahariba da tamasila ba sa sarrafa. Jifani da aka adapta a kansu da yake shi suna ne mai sarrafa, sai gashi an masa jarra da kasra kuma ya karɓi faɗuwa. A shi wannan jora da aka fara baitin nan da muke kai da shi, ta yi yadda aka fassara ya zamo fi'ili amri ne, ta yi kuma ya zamo fi'ili ne mabni ga maf'uli, wato jurra ana jarrantar malayan duk sunan da baya sarrafa bil fatati da fata, ko kuma jurra ka jarranci in an ce fi'ili amri ne kenan, bil fatati da fata ka jarranci malayan sarrafa duk sunan da baya sarrafa malam yura, matuƙar dai ba a rafa ba. In an rafa to sannan sai a yi masa jarra da kasara, domin irafan nan da aka yi ta rage masa kama da fi'ili dai, domin shi fi'ili ai ba a rafa shi, suna kaɗai ake rafawa, fi'ili ba a rafa shi, arafi ba a rafa shi, suna ne ake rafawa. To shi yasa idan sunan da ba a sarrafa ya zo aka rafa, to sai ya zamo ya rage masa kama da fi'ili, shi yasa a sannan sai a yi masa jarra da kasara, kamar na ƙur'ani fi ahsani taqwi laqad khalaqna al-insana fi ahsani. Ahsan asli kalma ce da ba ta sarrafa, amma anan aka sarrafa saboda an rafa. Amma kamar a ce a suratul nisa'i da yake ba a rafa ba sai aka yi mata jarra da fata, fa hayyu bi ahsana minha, bi ahsana annan ko aka ce fi ahsani, to me kawo jarra rafawa? Au yaku ba da alradif, ko kuma bai zamo ya zo bayan al ba. In ya zo bayan al, sunan da baya sarrafa aka sa masa al ta ta'arifi, to shikenan sai ya sarrafa, sai a yi masa jarra da kasara, kamar na Qur'ani wa antum akifuna fil masajidi, wa antum akifuna fil masajidi. Waj'al linahwi yaf'alani nuna raf'a. Wato wannan anan da yace waj'al, shi yasa a baitin da ya kare, ko da yake an ce jurra ta yi zama fi'ili amri ne, ta zama fi'ili ne mabni lil maf'uli, to amma a ɗauke shi akan cewa fi'ili amrin ne yafi ƙarfi, saboda ya zama wannan waj'al an adabta fi'ili amri ne akan fi'ili amri, ma'ana an adabta jumla ɗalabiyya akan jumla ɗalabiyya. Amma an ɗauka wancan wa jurra wato mabni ne na maf'ul, ya zama ita jumla ce habariya, nan kuma an kawo jumla ɗalabiyya. Ko da yake haka ba laifi bane, amma dai an fi son samun tanasuri, a ce yadda wannan ya zo na kusa da shi ma ya zo haka, kai ya zamo abin ya yi bambara kwai. Waj'al ya ce ka sanya annuna nuni raf'a a halin raf'a linahawi yaf'alani, ga duk wani fi'ili murari'i da aka rafa, wato ya sadu da alifu tasniya, ko kuma ya sadu da wawul jam'i, ko ya sadu da ya'il muhaɗaba, wanda wannan shi ake cewa fi'ilai biyar, su ake kira fi'ilai biyar. Fi'ilan nan biyar su ne yaf'alani, taf'alani. Yaf'alani a halin gaibi, wato waɗanda ba sa nan su biyu suna yi. Taf'alani a halin hiɗaba, wato wanda kuke nan ko biyu kuna yi. Ko yaf'aluna a halin gaiba, su da yawa suna yi, su da yawa maza. Ko taf'aluna ko da yawa maza ku ne, ko anti taf'alina mace guda ɗaya. Wannan dai su ake kira Al-af'alul hamsatu. To af'alul hamsatu ɗin nan ba wai sai ya fara ne ba, duk fi'ili murari da ya zo ya sadu da alifin tasniya, daidai na ga'ibai ne ko na muhaɗabai, ko ya sadu da wawun jam'i, daidai na ga'ibai ne ko na muhaɗabai, a ko ya sadu da yar muhaɗaba, to duk dai alamar raf'a su shine a sa nuni, sai a sa nuni. Idan da a ce za a yi tambaya a nan, a yi zufin sabbih rabbikal ala, wanda galibi a nan muka fi ɗauko sura mu karanta a sallolin nan guda biyar. To a falul hamsatu akwai inda akwai ɗaya daga ciki ko akwai su duka sun kai guda nawa? Daga sabbih rabbikal ala a suratul a'la akwai ɗaya daga cikin fi'ilan nan guda biyar? Amsa dai a taƙaice babu ko? To suratul gashiya tifa nan ma dai babu ko akwai? A suratul gashiya akwai ɗaya daga cikin al'af'alul hamsatu? Ɗaya daga cikin muhimmancin nahau shine ya sanar da kai ko ya koyar da kai duk maganar da za ka ya zamo me ka faɗa ka fahimci ma'anarta, ka fahimci yadda take juyawa. Wanda wannan yasa suke ganin ai nahau da a ilmai ma ba kamarsa. Akwai wani malami da yake cewa wa iza dalafta min al-ulumi ajallaha fa ajalluha minha muqimul alsun. In kana neman ilimin da yafi kowanne daraja, to ai ilimin da yafi daraja shine wanda zai gyara ma harshe ka faɗi magana ba tare da kayi kuskure ba. Wanda wani ilimi ne wannan? Ilimin nahau ko? To a wannan hizfin wanda surori nawa ne? Daga suratul a'la zuwa suratul nasi surori nawa ne? Surori 28 ko? 28 ne, haka ne? To a cikin surorin nan 28 af'alul hamsatu an samu kamar guda nawa? Ai dai a suratul takasur akwai ko? Kalla sawfa summa kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamun ilma laqin latarawunna al-jahim summa latarawunnaha ayna laqin summa latus'alunna. An samu wajen guda shida ko? An samu wajen guda shida. Bayan ita fa, kama suratul kafirun ai gashi la a'budu ma ta'buduna, akwai wannan ma ta'buduna. A suratul nasr akwai yadkhuluna fi dinillahi, yadkhuluna na suke af'al hamsa. To bayan wayannan sai wanne? Sai wanne? A su dai wannan fi'ilan a halin raf'a ana yi musu raf'a da nuni ne. In an sa nuni an ce antuma taf'alani, ko huma yaf'alani, ko antum taf'aluna, ko hum yaf'aluna, ko anti ya Hindu taf'alina, a to ana nufin a halin rafa'a suka zo. Wa tad'ina ko tad'ina shine duk wani fi'ili murari'i wanda yake aka dangana shi ga yar mukhadaba, yar mace guda ɗaya da ake magana da ita. Shi tad'ina ɗin nan la'alla akwai masu tasirifi, akwai wanda tuni sun ɗauke shazal arfi ko babu? Akwai wanda murwisa ne suke ko akwai wanda wanne suke? To tad'ina da asali ya kalmar take, me ya faru har ta koma tad'ina? Ba dai tad'ina ba dai asalinta, tunda a nan a asalin fi'ilin abin da aka kawo harafi biyu, dal yana cikin asalin fi'ilin, yana cikin harufan fi'ilin, an bakin nan yana ciki, amma da ta farko da ya da nu'ara duk ba sa cikin asalin fi'ilin, tunda asalin fi'ilin da'a ya da'u, da'a ya da'u. To da aka yi wannan ya koma tad'ina, aiki har guda nawa aka yi ya koma tad'ina, me yasa kuma ya koma haka ɗin? Sai wanda suka yi shazal arf ko wanne ko hisunun rasin. Asali dai amma za a ce tad'uwina, za a ce mutum ɗaya anta tad'u namiji, mace fa za a ce anti tad'uwina, sai ya zamo wau ya zo da kasara bayan ramma, abin ya yi nauyi, ya yi nauyi, sai aka mai da wau ɗin ya, Sai saboda ya ita tafi dacewa da kasra, sai kuma aka ga garan ma ramma ba za ta jaya ba, sai aka shafe rammar aka ɗauko aka yi kasra ga ainin, shine ya koma tad'ina, anti tad'ina ke kina kira, ko anti tad'ina ke kina addu'a. Kina addu'a. Da'a tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Ma'anoninta guda biyu manya shine kira ko addu'a ko da'a ya du'u, da'a ya du'u. Tana kuma da wasu ma'anonin bayan na kiran ko na addu'ar ko. Wa tas'aluna, ko kuma fi'ili murari inda aka rafa ga wawun muhadabai maza, shine kamar tas'aluna. To wa'annan dai a halin rafa za a sa musu nuni. Wa hasbuwa, a shafe nunin, sima alama ce lil jazmi ga jazma. In an shafe nunin to ya nuna fi'ilan mazumai ne, kamar na Qur'ani fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Fa in lam taf'alu, taf'aluna ne da lam ta shiga me yin jazma sai aka shafe nunin ya koma taf'alu. Wa lan taf'alu, shi ko taf'aluna ne shi din ma, amma da lan me yin nasba ta shiga sai aka shafe nunin ya koma taf'alu, wa lan taf'alu. Shafewar shine sima alama, sima alama lil jazmi ga jazma wan nasbi ko nasba. Kalam ta kuni litar romi mazlama, shi yasa su wannan fi'ilan guda biyar li'irabin su ko dai da harafi ko da shafe harafin, li'irabin su ko da harafi ko da shafe harafin. A fi'ilan da ake wa li'irabi gaba ɗaya iri nawa ne? Yanzu dai a wannan baitin guda biyu an faɗa mana iri ɗaya, shine al-af'alul khamsatu, wanda aka ce ana musu raf'a da nuni, ma'ana su nuni shine alamar raf'a su, ana musu nasba da jazma da shafe nuni, ma'ana su alamar nasba su shafe nuni, alamar jazma su shafe nuni. To fi'ilan da ake wal irabi a gaba ɗaya iri nawa ne? Saura bayan wannan iri ɗayan saura iri nawa ya rage? Gaba ɗaya kalmomin da ake wal irabi iri nawa ne? Iri nawa ne a cikinsu suna, iri nawa ne fi'ili murari? Nan da dai abin da ake wal irabi suna ne ko fi'ili murari. Suna ne masa irabi in ba inda ya kama da harafi. Fi'ili murari ana masa irabi in bai sadu da nunin takidi ba ko nunin mata, inda a baya aka faɗa wa a'rabu murari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inasin kaya ru'una manfutin. To gaba ɗaya kalmomin da ake li'irabi sun kasu gida nawa? Ai gaba ɗaya ka iya kasa kalmomin da ake li'irabi inda aka sha faɗa gida 11. A ciki gida takwas duk suna ne, gida uku shine fi'ili murari, gida uku su ne fi'ili murari. Akwai suna mufradi mai sarrafa na farko kenan, sai suna mufradi wanda baya sarrafa, suna mufradi wanda baya sarrafa, sai me tasniya, sai jam'ul muzakkar salim. Suna mufradi mai sarrafa, suna mufradi wanda baya sarrafa, jam'u takasir wanda yake sarrafa shine na uku, jam'u takasir wanda baya sarrafa shine na huɗu, sai tasniya na biyar kenan, sai jam'ul muzakkar salim shine na shida, sai wanne, sai a jam'in da aka yi da alif da ta shine na bakwai, sai kuma wanne ne cikon shine al-asma'u ko al-hamsatu ko sittatu. Wannan guda takwas ɗin duk suna ne. Wayannan sun gama baki ɗaya nau'in sunan da ake wa li'irabi, wanda a cikin nau'o'in nan guda takwas, guda nawa ne ake wa li'irabi da wasali, guda nawa ne ake wa li'irabi da harafi? Suna mufradi mai sarrafa li'irabinsa da wasali ne. Suna mufradi da ba a sarrafa shi ma dai li'irabin nasa da wasali ne. Jam'u takasir mai sarrafa li'irabinsa da wasali ne. Jam'u takasir da ba a sarrafa li'irabinsa da wasali ne. Wannan guda hudun duk li'irabinsu da wasali ne. Sai na biyar wanda shi ma ake masa li'irabi da wasali shine jam'in da aka yi da alif da ta, shine kamar muslimatu ko hindatu. To su ma wannan duk li'irabinsu da wasali ne. Shi yasa nau'in ina guda biyar duk ana musu li'irabi da wasali ne.
Nau'in suna nau'o'i uku kuwa ko gida uku daga cikin gidaje takwas da sunan da ake wa li'irabi, to su wannan li'irabin su da harafi ne, shine tasniya, jam'ul muzakkar salim, sai kuma al-asma'ul hamsatu ko sittatu. To su wa'annan li'irabin su da harafi ne ba da wasali ba. Shi ko fi'ili murari wanda ake wa li'irabi gaba ɗaya ya kasu gida uku ne. Akwai fi'ili murari mai ingantaccen ƙarshe wanda kuma ba abin da ya sadu da ƙarshensa, nau'i na farko kenan. Sai kuma fi'ili murari'i wanda yake mai illar ƙarshe, sai fi'ili murari'i wanda yake af'alul hamsatu ɗin nan. To su kenan nau'in fi'ili murari'in da ake wali irabi. To an faɗa dai shi af'alul hamsa an yi musu raf'a da nuni, nasba da shafe nunin, jazma ma da shafe nunin. Kalam takuni litarumi mazlama, kamar inda kace lam takuni, ke wanci, ke ɗin nan bayan da za a yi litarumi mazlama a ce kin nemi ki cuci wani, ke ɗin nan kin huce wadda za ta nemi ta cuta, matsayin ki ya fi matsayin mai cuta. To takuni fili na murari wanda da asalinsa takuni na, amma da lam mai jazma ta shiga sai aka yi jazma da shafe nuna. Litarumi, tarumi ma da asalinsa tarumi na.
Na'am.
Daga rama ne, rama ya nema, ya rumu yana nema, wa man ramal ula lailan ya qumu, wa man ramal ula sahiran layali. Rama, rama akwai fi'ilin a Qur'ani? Ina mahaddata? Akwai rama ko marinsa ko murari'in ko amri a Qur'ani ko ko? To sabin mu'tada min al-asma ma kal Mustafa wal murtaqi makarima. Duk wani suna da ya ƙare da alif, alifin da fata ta ja, kamar Mustafa ko Musa ko Asa ko Haya ko Raha, ko kuma duk wani suna da ya ƙare da ya yadda kasra ta ja, kamar ƙari ko murtaƙi, to irin wannan sunayen su ake kira suna mai illa. Irin wannan ake kira suna mai illa. Suna a ce mai illa ne dangane da nahau, ba wai dangane da tasrifi ba. Dangane da nahau ba dangane da tasrifi ba. Saboda a gane ta yi kalma ta zamo mu'talla ce, tana da illa a nahau, amma wajen malaman tasrifi za su ce ba ta da illa. Ko ya zamo tana da illa a wajen malaman tasrifi, malaman nahau su ce a'a, lafiya take. Yanzu kamar yado, yado wajen malaman tasrifi tana da illa saboda me? An shafe ma wani abu ko? Amma wajen malaman nahawu za su ce ba ta da illa, lafiya lau take. Za su ce ba ta da wata illa, lafiya lau take. Kamar wa'ada, ya idu, ya idu, ya idu, wajen malaman tasrifi fi'ili ne mai illa, da yake da illa, amma wajen malaman nahawu fi'ili ne sahihi. Shi yasa ma za su yi masa raf'a, ko za su ce alamar raf'arsa ramma, alamar nasbarsa fata, alamar jazbarsa sukuni. Ya idu, ya iduhum wa yumannihim wa ma ya iduhum shaitan. Alam ya'idkum rabbukum wa'adan hasana. La'alla ba mansubi a Qur'ani, ko akwai ya idu mansubi a Qur'ani? Shi dai duk nahawun daga Qur'ani ake fita shi. Akwai ya idu mansubi a Qur'ani? Ga dai marfu'i, ga majzumi. Ya iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ko a wani ayan an sami ya idu har uku, wanda dukkanin su marfu'ai ne, an musu raf'a da ramma. Alam ya'idkum rabbukum, nan kuma ya zo majzumi, an masa jazma da sukuni. To amma akwai ya idu wanda yake mansubi, shine abin nema. Fal awwal, shi na farkon shine wanda yake ya ƙare da alifi. Duk suna wanda yake ya ƙare da alifi, alifin da fata ce ta ja. Al-i'rabu fihi qaddara jami'uhu, ana kaddara al-i'rabi a cikin sa gaba ɗaya. Za a ce ja al-Mustafa, ra'aytu al-Mustafa, marartu bil Mustafa. Ja al-Mustafa sai a ce marfu'i ne da ramma muqaddara akan alifin. Ra'aytu al-Mustafa mansubi ne da fata muqaddara akan alifin. Marartu bil Mustafa majruri ne da kasra muqaddara ƙarƙashin alifin. Shi gaba ɗayan irabinsa da ƙaddarawa ne.
Wa huwa allazi qad usira, shi ake kira suna maqasuri. Shi ake kira suna maqasuri. Suna maqasuri shine sunan da ya kare da alifi, alifin da fata ce ta ja. Wasan na biyun shine kamar murtaki ko ƙari ko da'i ko mustahayi. Manqusu, shi sunansa manqusi, ana kiransa manqusi. Wa nasbuhu zahar, amma shi a halin nasba to nasba tasa tana fitowa fili, ma'ana ane masa nasba da fataha wadda za ta fito fili. Za a ce ra'aitul qariya, ko na qur'ani ya qaumana ajibu da'iyallahi, da'iyallahi. Shi wannan ane masa nasba ta fito fili, ko innal qariya lan ya qariya. Wa rafuhu yunwa, amma a halin rafa'a to sai a kaddara, sai a ce ja al qari ko ja ad-da'i. Kaza aidan idan haka nan ake masa jarra ma da kaddarawa, sai a ce marartu bil qari, ko na qur'ani ujibu da awata da'i. Da'i murafu ilayhi ne, murafu ilayhi majruri ne, alama jarrarsa kasara muqaddara. Wa ayyu fi'lin, duk wani fi'ili ahirun minhu alif, da ƙarshen sa ya zamo alifi, kamar wanne kenan? Kamar ya hasha ko ya sa ko yara. Yas'a, ya hasha, yara, yarwa, yarwa, rariya, yarra. To ƙarshen duk wannan dai alifi ne. Awawu ko zama ƙarshen sawawi kamar ya sumu ko ya da'u ko ya danu, au ya'un ko ya, kamar ya ƙari ko yarmi ko ya sari. Fa mutallan ƙwarif, to irin wannan shi ake kira fi'ili mu'talli. Fi'ili mu'talli kenan a wajen malaman nahau. Fi'ili mu'talli su a wajen su shine kawai wanda ƙarshen sa ya zamo ko dai alifi ko wau ko ya. Dan ya fara da wau ko ya fara da ya ba mutalli ba ne su a wajensu. Ko tsakiyarsa ya zo wau ko ya ba mutalli ne a wajensu ba. Su dai kawai illa shine a ce ya ƙare da wau ko alif ko ya. Amma wajen malaman tasrifi duk wa'annan za a ce mutallai ne. Su ya fara da harafin illa ko harafin illa ya zo a tsakiya ko ya zo a ƙarshe, matuƙar dai akwai wau a fi'ili, to wajen malaman tasrifi za su ce fi'ili ne mu'talli. Ko akwai ya a fi'ili, malaman tasrifi za su ce fi'ili ne mu'talli. Ko akwai alifi a fi'ili, to malaman tasrifi za su ce fi'ili ne mu'talli. A su dai a wajen malaman nahawu shine ya zamo ƙarshen ne ɗaya daga cikin haruffan nan guda uku. Fal alifan wa fihi ghayral jazmi. A fi'ili murari'i wanda ya ƙare da alifi, kamar ya hasha ko ya fa ko ya ra, to a halin li'irabi na raf'a za a kaddara ne. Hakanan a halin nasba za a ce zaidun yas'a, ko na ƙur'ani wa amma man ja aka yas'a wa huwa ya hasha, ko a alam ya alam bi anna Allah yara sayadhakkaru man ya hasha. Ya hasha ɗin nan fi'ili ne murari wanda yake marfu'i, tunda ba nasibi ko jazumi da ya shigar masa. Amma me yayi alamar rafa? Ramma ce muqaddara akan alif, ramma ce muqaddara akan alif. Haka nan ma a halin nasba zaka ce zaidun lan yas'a ko lan yahsha ko lan yara. Lan yara za a ce mansubi ne da fata muƙaddara akan alifin. Wa abdi nasba ma kai yad'u ne, filin da yake ya ƙare da wa ko ya ƙare da ya, to a halin nasba nasbar za ta fito, ma'ana za a yi masa nasba da fata wadda take a fili, kamar na ƙur'ani lan nad'uwa min dunihi ila, lan nad'uwa, ko liya qariya Allahu amran kana maf'ula, liya qariya Allahu amran kana maf'ula. Shi yasa kamar yadu zaka ce lan yaɗuwa, ko yarmiya zaka ce lan yarmiya, nasba sai ta fito, ba ala alama nasba sai ta fito. Wa rafa fihi manu, a halin rafa da mai ƙarshe wau da mai ƙarshe ya duk kaddarawa ake, kamar na Qur'ani wallahu yad'u ila daris salam, yad'u min dunillahi.
Ma la yanfa'uhu yad'u laman rawruhu aqrabu min nafi. Yad'u, yad'u, yad'u ya kai guda nawa a Qur'ani? Yad'u a halin raf'a ya zama an masa raf'a da ramma muqaddara. Haka nan yarmi, za a ce zaidun yarmi, ko na Qur'ani wallahu ya qari bil haqqi, wallahu ya qari bil haqqi. Ya qari din marfu'i ne, alamar raf'ar ramma muqaddara. Wa rafa fihi manu, amma da yad'u da yarmi, filin da ya kare da wa ko wanda ya kare da ya, to za a kaddara rafa'a ne, za a wallahu yad'u ila daris salami wallahu ya qari bil haqi, rafa'a kaddara ta za a wa hazib jaziban salasahunna. A halin jazma kuwa, duk yanda ake wa fi'ili mu'talli jazma shine a shafe harafin illa, ko wau ne a ce lam yad'u, ko na Qur'ani wala tad'u min dunillahi, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk, ko falyad'u nadiya. Haka nan mai ƙarshe alifi sai a ce lam yahsha, wa lam yahsha illa Allah, ko lam yara, lam yara. Haka nan mai ƙarshe ya sai a ce lam yarmi, ko na Qur'ani liyaqri alaina rabbuka, liyaqri alaina rabbuka. Ta ƙari hukumar lazima, in kai haka ka yi hukunci wanda yake shine lalle. Irin wannan hukuncin haka abin yake, wato cewa wa'annan filin da yake mu'talli, idan mai illa da alif ne, to da halin raf'arsa da halin nasbarsa da kaddarawa ake. Idan mai illa da waw ne kuwa, to ana kaddara raf'a, amma ana masa nasba da fataha zahira, ana masa jazma da shafe waw ɗin. Haka nan mai ƙarshe ya shi ma haka abin yake, haka abin yake, wato a halin raf'a za a ƙaddara, amma a halin nasba sai alamar nasba ta fito, a halin jazma kuma a shafe wato alamar jazma, a shafe wannan harafin illa shine alamar jazma. To alhamdulillah, baitocin guda 10 sun ƙare ko? To alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kamar wanda suke suna da irin wannan nusa a taure wata kalif, shi wanda ya ta haƙiƙa ya tsaya ya fidda wasu tamari, wato ya fidda wasu exercise wanda ya kamata a ce ɗalibi yana bi yana amsawa.
Na'am.
Kamar yanzu ƙarshen wannan kaga ya fidda tambayoyi sun haura 10 daban-daban wanda ya dace a ce ɗalibi ya amsa su, tambayoyi har 13, wanda kuma daban-daban, wata tambaya ɗaya ma sai zamo ƙarƙashinta akwai tambayoyi daban, akwai wato tambayoyi daban-daban, sannan akwai A, akwai B, akwai C. To wanda da yake da irin wannan yana da kyau ya ringa ƙoƙarin amsawa. In ya so wanda duk ya amsa, in an zo zama na gaba sai ya kawo. In ya kawo, Allah da za a bi a koda a gurguje ne, a nuna inda yake an samu daidai, a nuna inda yake ba a samu daidai ba.
Na'am.
Insha Allah ta'ala, domin dai ya zamo an ƙara fahimta. Shi ilimin nahu ilimi ne da yake buƙatar a tsaya a dage, ya fi kowane ilimi sauƙin fahimta.
Na'am.
Me yasa kowane ilimi sauƙin fahimta? Saboda ilimi ne da ko ina yana shiga. Ilimi ne da ko ina yana shiga. Yanzu in ka ɗau fiƙihu, in ka ɗau babun sallah, yanzu sallah muke? Amma shi in dai za ka karanta wani abu, dole yana buƙatar ya ka san shi. Shi yasa abu ne wanda koyaushe ake taɗbiƙinsa a rayuwa in dai za a yi karatu ko?
Na'am.
Kaga dangane da wannan sai zamo kamar ya fi kowanne sauƙi ma kenan.
Allah ya
Wanda za ka yi taɗbiƙinsa, ai ya fi sauƙi.
Na'am.